ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya fata rayuwarmu ta kawo wannan rana, wanda idan ban manta ba muna 16 ko? Ko mun kai 17? 16, masha Allah. Yau muna 16 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446. Yau ɗin dai ita ce ranar 21 ga watan tara ko shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka domin ba juna shawarwari musamman dangane da abin da ya shafi al'amarin wannan addini namu na musulunci. To, iyaye mata, mafi yawan lokaci idan aka tashi karatu ya ce in zo wajen iyaye mata. Zo wajen iyaye mata. Iyaye mata babu shakka su ne abin tausayi. Daina ganin ke a yar yarinya, nan da wani lokaci za ga ta koma uwa. Bara ya bana kuma uwa, kuma so ake ta taka rawa na uwa a wannan gap kawai na shekara ɗaya. Bara ba ta da aure, bana kuma ta yi aure har ga yaro a hannunta. Kuma wanda ya aure ta yana da cikakken buri a kanta, yana so ta taka rawa na uwa, cewa mai cikin ita uwa ce. Don haka mata suka zama abu dalilin nauyin da ake dora musu ya fi ƙarfin kansu, iyayenmu mata. Akwai kuma lokacin da ake, wato, me ake cewa, ake kwashe masu ƙawahu, ana kwashe wa matan ƙawahu, ana ƙoƙarin zuga su, ana ƙoƙarin tada masu da hankali, ana ƙoƙarin ɗora su abin da Hausar zamani wa bisa keken ɓera. Babu ko shakka muna tausaya wa iyayenmu mata, muna jin tausayin kanmu ko muna tausaya muku. Me yasa? Duk wanda ya ɗebo bolarsa a kanku yake juyewa. Muna gane wannan? Duk wanda ya ɗebo bola a kan mata yake juyewa. Me yasa na ce haka? Kullum ziga ku ake yi cewa musulunci ya cuce ku, musulunci ya zalunce ku, ya ce ku zauna a gida ba ku fita, shi kuma namiji yana yawon shi. Ana ziga ku cewa tufafin da aka ba ku ku sa an takura maku, don haka ya kamata a ba ku ‘yanci ku fito ba tufafi. Yana daga ciki abubuwa da yawa ake yi wa mata. Wannan abin ka tausaya wa mace ne a kai. Kwanan nan mun samu wata yarinya abin tausayi, yarinya ce ƙarama abin tausayi, ta fito da wata ƙungiya tata har ta yi group group ta shigar da mata kafin asiri ya tonu. Yarinya ce ƙarama amma abin tausayi ce. Ta fito da wani tsari nata wai mun bokare, mun bokare. A lokacin da na ga tana zagin musulunci, tana zagin malamai, musamman malamai mata masu wa'azi. Dan dalilin maganar ta ma akan wata malama Juwairiya. Ita wannan yarinya mai fitsara tana ƙoƙarin taɓa waccan malama da cin mutuncinta.
A wannan lokaci abubuwa sun min yawa, sai na ɗauki bidiyon nan sai na turawa matashi mai albarka Asadul Islam da kuma Shehi Albayan. Sai na tura ma waɗannan matasa guda biyu su kalli wannan bidiyon. A ƙasa sai na ce wannan a yi mata wankin babban bargo. Ana ganewa? Saboda ta ɗauko guba a bakinta tana fesawa, inda ita kaɗai ce ba mu da matsala da ita, amma gubar da ta ɗauko da tunani irin na Turawa da sharri ba abu ba ne da ya kamata a yi shiru a kai. Kuma Allah ya taimaka waɗannan matasa suka yi duk abin da ya kamata. Na ce to shikenan. Me yasa nake muku misali da ita yanzu ma munasaba ce ta kawo. Abin da take ƙoƙarin nunawa cewa musulunci ya takura wa mace, ita abin da take faɗa ai ta makara, domin uwayenta Turawa sun faɗi kafin ta faɗa, ko ba haka ba? Sun yaɗa kafin ta yaɗa. Ita ma da take nata a talauce, ita ma da take nata a jahilce, waɗanda ba ita ba sun yi wannan farfaganda, sun yaɗa irin wannan tunani, an takura wa mace, wai tana kawo hujja, wai wani ya shiga bayi ya yi bayan gida sai ya ce matarsa ta je ta wanke, ta flushing. Halin mutum ɗaya yana zama hujja a shari'a. Mutum ɗaya, idan yau na yi abin da bai dace ba a matsayina na ni ne na abin da bai dace ba, haka sauran maza suke, za a yi wa sauran maza hukunci duk da wannan. Yanzu don Allah, wanda ya san mutuncin kansa, me zai kai ni in shiga bayi in je in zubar da wata ƙazanta har in gayyato wani ya gani, bare in sa shi ya wanke ko da mata ta ce, in dai lafiya ta lau? Ai kaga wannan bai daidai da hankali ba. Mutum shi yake ƙoƙarin gyara abin da ya fita a jikinsa na ƙazanta, baya so wani ya gani, kuma ko da matarsa ce. Ana ganewa? To amma sai ta kafa hujja da wannan, sai ta zagin musulunci, mata dole ku fito, wato tana ziga mata, mata dole ku fito, mata dole ku tashi tsaye, mata dole ku yi kaza, maganganu dai ba kan gado. Kuma har inda yau take, wannan yarinya bata daina irin waɗannan maganganun ba. Amma abin da yasa na ce muku abin tausayi ce ita, wallahi da ka ga maganganun yarinya zaka tausaya mata, ka san ba ta da foundation na ilimin addini, ba ta samu dama an kai ta islamiyya haka ba, ba ta san Allah ba, ba ta san manzan Allah ba, ba ta san musulunci ba, hatta ilimin zamanin ma tana da rauni a kansa, ba ta san shi yadda ya kamata ba. Muna ganewa? To kaga ta zama abin tausayi. Sannan ma ta jahilci al'adarta, al'adar iyayenta, ta jahilci abin. Su wannan matsala ya jama'a shi ne abin da ya sa mukan yi wa iyaye mata irin wannan karatu, domin wanda bai san jiya ba da wuya ya san yau, wanda bai san yau ba yana da wahala ya san gobe. Shi ya sa ku tambayi iyaye su gaya muku wasu abubuwan da aka yi. Tunda muna magana ne cikin da'irar musulunci, to idan aka ce musulunci, wane ne 001 a musulunci? Eh? Annabi Muhammad, ko ba haka ba? A cikin maza, wane ne mutum na farko wanda daga shi babu wani wanda za ka ƙirga, sai ka ƙirga shi kafin ka ƙirga wani a matsayin musulmi? Shine Annabi Muhammad. To bayan shi in ka koma ɓangaren mata, waye mutum na farko? Ita ce Ummuna Khadija. Idan ka ji ana shugabar mata, to kuma akwai shugabar manyan mata, shugaban mata da kuma shugabar manyan mata. Idan aka ce manyan mata, ba ana nufin mata masu ƙiba ba kitin kitin, a'a, za ki iya zama mai ƙiba kuma kina cikin manyan mata, wannan ba matsala ne ba. Amma me Bahaushe yake nufi da manyan mata? Me Bahaushe yake nufi?
Ana nufin matan da suka yi rawa irin ta a zo a gani, matan da suka ba da gudunmuwa a musulunci su ake kira manyan mata, waɗanda suka yi bajinta. Ko yanzu kaga ana cewa mace kaza, gwagwarmaya, siyasa, ita kaza, ake lissafawa ba, waɗanda su za su ba sha'awa. Matan da suke ba mu sha'awa su ne matan da suke bin tafarkin Annabi Muhammad. Ummuna Khadija da ita aka fara, ko da ba ta da wani abu da za a faɗi, to dole a ce ita ce mace ta farko da ta fara musulunta. A lokacin da Ummuna Khadija ta musulunta, ba ta da wani buri face ce wa Allah biyayya, don babu wata alama da ke nuna cewa za a sha romo a lokacin nan. Ba wani ba ne musulmin face Annabi Muhammad, ba wata bace musulmar face Ummuna Khadija. Wannan ke gwada maka Ummuna Khadija ta musulunta ne ba tare da tana da wani sanya rai za a sha wani romo nan kusa ba. A'a, ta musulunta ne don Allah, domin ta bi Allah. Babu wanda yake da kuɗinsa a aljihu face yana son kuɗin nan, yana kaffa kaffa da su kada su ƙare. Idan baka san mai kuɗi ba, to ƙila haka zai sa ka faɗa mashi. A duniya ba mutumin da ya kai mai kuɗi kaffa kaffa da kuɗi, babu shi. Gwargwadon samunka da kuɗi, gwargwadon kaffa kaffanka da kuɗi kada su ƙare. Saboda yanzu ka san daɗinsu, ka san amfaninsu, ba ka son su ƙare. Wannan kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam, duk wanda ya samu kuɗi. Shi yasa kake gani manyan masu kuɗi sun fi bullo da hanyoyin su samu kuɗi da su tara kuɗi, saboda sun fi kowa tsoron ƙarewar kuɗi a hannunsu. Ana ganewa? Haka suke. To don haka Ummuna Khadija mai kuɗi ce, ta san kuɗi, ta san amfanin kuɗi, kuma tana kaffa kaffa da kuɗi. Amma a haka ta sallama kuɗinta gaba ɗaya ga manzanmu Annabi Muhammad. Ta ce Annabi ya sanya kuɗin nan a duk inda ya ga ya dace. Annabi bai kai kuɗin nan kasuwa ba, Annabi bai kai kuɗin nan banki ba, a'a, ina ya kai su? Annabi ya zuba kuɗin ne a da'awa, domin wannan shi ne yarjuna tijaratan. Ana ganewa? Nan ne kasuwancin da ba a faɗuwa. Shi yasa wata rana da Ummuna Aisha radiyallahu anha ta yi kishi, ta yi maganganu akan Ummuna Khadija bayan ma rasuwarta ne, kana damuwa da wata wadda ka aura bazawara, sannan ga shekaru, sannan ga kaza. Ummuna Aisha ba ta taɓa ganin ɓacin ran manzon Allah ba sai wannan rana. Ɓacin rai mai zafi, domin ta yi kalma ta ce Allah ya canja maka da budurwa da ‘yar yarinya, ko ba haka ba? Annabi ya tashi ya ce ke, ya daka tsawa tukun, ya ce Allah bai canja mun ba, ai kai kake nema a gaya maka magana, ita ta nema, da bai gaya mata haka ba. Bi ma'ana Khadija ta fiki, ka san ba a gaya wa mace wata ta fita. Yawwa, samari da ba ku yi aure ba ku san wannan. Kar ka kuskura ka ce mace wance ta fiki, kuma ko da ta fita ɗin ka faɗi, domin ka ji mata ciwon da wallahi ba inda za ta warke, da shi za ta mutu, kuma da shi za ta yi ta kallon ka har mutuwa. Ba a gaya wa mace haka, a ce wance ta fiki, a'a, wance ta fiki iya abinci, subhanallahi, ka yi barna. Kada ka kuskura, ka yi shiru. In dai ka ji wa'azin da ake maganar mahimmancin iya abinci, kawai ka kawo mata shi. Amma kar ka ce wance ta fi ki iya abinci, kar ka ce wance ta fi ki iya kaza. Wayyo Allah, wannan magana da aka faɗa saboda ta kai makura, sai Annabi ya ce Allah bai canja mani ba, domin ita ɗin nan ita ɗin ce wadda ta yi imani da ni lokacin da kowa ya kafurce mani, ita ce ta yadda da ni.
Ita ce wadda ta ban dukiyarta lokacin da kowa ya hana mani. Annabi ya faɗi abubuwa kan Khadija. To akwai manyan mata a musulunci, suna da yawa. Sannan akwai shugabar manyan mata, ita ce Ummuna Khadija. Ana gane wannan? Ita ce Ummuna Khadija. Don haka ‘yar uwa, ki yi ƙoƙari ki bar wani abu a ran mijinki wanda zai rinka tuƙa shi bayan mutuwanki. Ana ganewa? Ki bar wani abu a cikin zuciyar mijinki, kin koma ga Allah, amma duk lokacin da ya tuna ki zai ji cewa ba makwafinki, sai dai ya yi haƙuri kwaɗo a aljanna. Amma ba a wayi gari ba yana madalla da tafiyarki, ko ba komi na sarara, ko ba haka ba? Don daga cikin mutane dama akwai wanda zai mutu ya huta, saboda yana ɗauke da bodin nauyi na jama'a, yana mutuwa ya huta. Akwai mustarahun minhu, akwai wanda yana mutuwa an huta, shi ya mutu amma jama'a sun me? Sun huta, an samu sauƙi. To Allah ka sa kar mu zama haka. To don haka abubuwan suna da yawa. Shi yasa wannan muhadara ta yi magana ne akan makanatul mar'a, makanatul mar'a fil Islam, matsayin ɗiya mace a musulunci. Ba komi zan karanta ba, na san malamai za su yi muku bayani na dalla-dalla, amma zan cire wasu gaɓoɓi a ciki wanda nake so ku fahimta. Kafin zuwan musulunci, bi ma'ana kafin aiko manzanmu Annabi Muhammad, mace matsayinta ɗaya da kayan bola, ba ta da wani daraja, ba ta da wani kima, ba ta da wani girma, ba ma wanda ya damu da ita. Sa baki da kike yi a yau, ai wuri ma kika samu. Sa baki da kike yi a yau, ai dama ta baki. Mace ba ta da daraja, ba ta da matsayi irin na maza kafin zuwan manzon Allah. Ba ta da ta cewa hatta a gidanta, hatta a ɗakinta, hatta a karan kanta, in ba don zuwan manzon Allah ba. Mace ba ta da ta cewa a gidanta ma, ba ta da ta cewa a karan kanta, ba ta da ta cewa a kan ‘ya'yanta, kai a kan rayuwarta ma ita ba kowa ba ce. Shi yasa kowace irin al'umma suna da yadda suke kallon mace, amma bari mu zaɓa daga ciki. Kamar Romawa suka ce mace laisa laha ruhun, mace ba ta da rai. Ka ji wa? Wai mace ba ta da rai. Kun taɓa ji wannan magana? Mace ba ta da rai. Daga cikin abin da ya dace da mace, a sanya mai sai ya tafasa a ruwa sai a zuba mata. Kun san Romawa su ne waɗannan turawan da suke yaudaran ku yau. Wannan shine tunaninsu. Daga ciki akwai Larabawa. Ka san yanzu da an ce Balarabe sai ka ɗauka ga ɗan aljanna. Balarabe in bai san addini ba za ga shi ɗan duniya ne kawai. An gane ai. Kwanan baya na kalli wani bidiyo da ake yawo, Balarabe karanta Fatiha a bashi kuɗi, wallahi sun kasa. Sai ɗaya aka sa musu karanta Fatiha. Kar kai mamaki a ce maka Najeriya ce ƙasar da tafi, Najeriya ƙasar da tafi kowace ƙasa a duniya yawan mahaddatan Alƙur'ani. Kai mu ce Allahu Akbar. Najeriya ce ƙasar da tafi kowace ƙasa a duniya yawan mahaddatan Alƙur'ani. Kuma ba za mu manta da falalar iyayenmu ba, malamanmu na makarantar allo. Ana ganewa ai, wanda allon nan ya haifar da wannan islamiyyar da ake yau, wanda wasu sun ba da lokacin su hadda kawai ake. Ana haddace Alkur'ani makarantar allo hadda kyakkyawa, kuma ana haddacewa islamiyya hadda kyakkyawa, musamman in an ba da lokaci. To don haka ya ku ɗan uwa, Larabawa a wajensu mace aibu ce, ba ta da haƙƙin mata rayu.
Ba kowa ba ce, mace aibu ce, ba ta da haƙƙin rayuwa. Amma abin da ya fi shine walil abi haqqun an ya harika ibnatahu aw yadfinaha hayya. Ku riƙe abu biyun nan. Larabawa kafin zuwan Annabi Muhammad, uba yana iya ƙona ɗiyarsa ko ya binne ta da rai, ba matsala ba ne, haƙƙinsa ne ma ya haka. Yana ganin ta aibu ce, aibu. Idan an haifar masa ɗiya sai ya kai ta daji ya tona rami sai ya birne. Na san duk kun karanta wa idhal mau'udatu su'ilat, ya ka ce me bi ayi zambin. Allah ta'ala ya ce wanda aka rufe ta da rai ranar lahira idan Allah ya tambaye ta me kika yi wa babanki ya birne ki da rai, me kika yi masa, me kika ci masa? Babu ko? To ranar lahira za a tambaye ta. Haka kawai ka birne wani da rai. A lokacin da kake ganin mace an haifan maka ɗiya mace a matsayin aibu, to ba laifinka ba ne. Kuna ganewa? Ba laifinka ba ne, laifin kakanka ne, baban mamanka shi ne mai laifin. Ko ba ku gane ba? A duk lokacin da aka yi maka haihuwa aka ce an haifi ɗiya mace, sai kake kallon ɗiya mace a matsayin aibu, kai ba laifinka ba ne. A'a, wanda ya jawo maka wannan matsala shine baban mamanka. Idan da ya kashe mamanka, da ma ba a haife ka ba bare ka jawo shi. Ko ba gane ba? Eh? Amma idan mamanka tana da mahimmanci, to fa bata samu mahimmanci ba sai da babanta ya yi haƙuri ya ta bata abinci har ta girma, sai babanka ya ga a aiko wannan ta yi, sai ya aure ta, sai aka haife ka. Ko ba haka ba? Yanzu wasu sun yi aiki, baban mamanka ya yi aiki, sannan surikinka baban matarka ya yi aiki, an fidda wasu mata. Yanzu kai kuma baka so ka yi wannan aikin, so kake a haifan ma san balailan namiji ka tura shi gona. Ko ba haka ba? Kuma ka leƙa gidan wani ka ce a bashi mata a can, wato can ne za a bashi mata. Ikon Allah, ɗan adam da san zuciya, ɗan adam, sai ɗan adam akwai son rai. Shi yasa jahilci bala'i ne. Ashe sunnar Allah a bayan ƙasa shine kai an haifa maka uwa, ko ba haka ba? An yi mata abin da ya kamata, yau ta haife ka. Kai ma aka zo aka haifa maka mata, to yau kai ma ka haifa ma wani mata. Ai shine sunnar Allah, kuma ya kamata ka yi alfahari da haka. Ai ɗan ƙwarai shi ke murna ya biya bashi. Ko ba gane ba? Abinda aka yi mani, aka haifa mani uwa, na gode, yau ni ma na haifa ma wani uwa. Ko ba haka ba? Abinda aka yi mani, aka haifa mani mata, na gode, yau ni ma na haifa ma wani mata. Ko kai mugu ne kai? Ko ba haka ba? Sai ka tambayi kanka, kana so daga kanka a tsaya, wani ya daina samun uwa, wani ya daina samun mata, akwai adalci? Jama'a kun fahimta? Wannan fa a hankalce kenan, ba a nassance ba, a hankalce. Allah ya sa muna gane abin, dan ina ga duk wanda ya ji an yi maganar maman shi zai gane abin da ake nufi. Idan da gaba ɗayan mu nan an kashe uwayenmu mata, za a haife mu? Eh? Wanda ya san bai ji daɗi ba da maman shi ta haife shi ya ɗaga hannu. A samu mutum ya ɗaga hannu. Wanda bai ji daɗi ba da maman shi ta haife shi ya ɗaga hannu. To sai ka ce, na gode wa kakana baban mamana da ya haifi mamana ta haife ni. Yanzu maganar uwa ake, maganar mace ake, ɓangaren uba ba shi muke magana ba, tunda shi bai da laifi. Mu je wajen mai laifin, ko ba haka ba? Mu je wajen mai laifin. Tun daga nan ka fara godewa.
Sai ka dawo ka yi godiya gawa eh wanda ya baka mata, kai ma yau gashi kame Allah ya baka ka haifa. Jama'a muna gane wannan ko? To Allah muke roƙo ya ba mu ikon kiyayewa. A wajen Larabawa ita mace ba komi ba ne, ana iya kashe ta. Allah ta'ala ya sauwaƙi. ‘Ya'ya mata kafin zuwan manzonmu Annabi Muhammad, kamar yadda na riga na ambata, zan yi ƙoƙarin takaitawa. Idan aka yi ma wani bushara cewa wane an haifa maka ɗiya mace, shine wa idza bushira ahaduhum bil unsa. Idan aka masa bushara, wani an samu karuwa gidanka, an haifa maka ɗiya mace, zalla wajhuhu muswaddan, sai fuskarsa ta murtuke ta yi baki. Har ma wani yare ake yi, wai su ne, su ne. Wane me aka samu? Sai dai bari kawai, su ne. Yana magana ƙasa-ƙasa, susuwa, yana nufin an haifi jinsin uwashi, an ɓata mai rai, ko ba haka ba? Jinsin uwashi aka haifa, aka ɓata mai rai, ko ba haka ba? Matar shi ta yi laifi, ta haifa mai jinsinta, aiko wannan bata iya haihuwa ba, eh, ta haifa mai jinsinta. Mara kunya, mara godiya Allah, ka iya cewa mara mutunci, ko ba haka ba? Eh, kuma wallahi idan da za a tono zukata, har waɗanda suke ƙoƙarin su yi kama da addini suna da wannan tunanin. Saboda da yawan mutane ba su san dalilin da ya sa ake haihuwar ɗa ba. Asalin jauharul amr, dalilin haihuwa mun sauka a kan shi. Ba kana haihuwar ɗa ba ne don ya baka abinci. Idan neman kuɗi da daɗi, ka tara kuɗin mana kafin ya zo, kawai ya zo ya tarar. Tun da kai ka kasa tara kuɗi, malam, kar ka sa rai wani shi ma sai ya tara. Ana haihuwar ɗa ne domin ya ɗora a inda ka tsaya wajen bautar Allah. Shi yasa Annabi Ibrahim da ya addu'a ya ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum. Me zai riƙa musu? Yatlu alaihim, a tada wanda zai yi aiki. Lokacin da aka ce wa manzo sallallahu alaihi a juyar da mutanen Ta'if, annabi ya ce a'a, ina fatar Allah ya tasa cikin su wanda zai yi mai zai bautata wa Ubangiji. Me nake so in kawo mana a dunkule? Ashe bautar Ubangiji ce ta sa ake haihuwar ɗa a ƙarƙashin wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liyabudun. Jama'a muna gane wannan ko? To wannan kenan. To idan muka je a gurguje, wa idza bushira ahaduhum bil unsa, idan aka yi wa ɗayan su bushara, wani an haifa maka ɗiya mace, zalla wajhuhu muswaddan, sai fiska ta yi murtuk, sai baki, wa huwa kadhib, yana cikin bakin ciki, ya tawara min alqaumi, yana ɓoyewa mutane min su'i ma bushira bihi, saboda munin abin da aka yi masa bushara da shi. An mai mummunan bushara, an haifi jinsin uwar shi, ko ba gane ba? Ai da gangan nake faɗin haka. An masa mummunan bushara, an haifi jinsin uwar shi, ya tawara min alqaumi sa ayumsikuhu ala hunin. Kai jama'a, ayumsikuhu ala hunin, ya riƙe wannan abin da Allah ya bashi riko na wulaƙanci a wulakance, am ya dusuhu fi turab, ko ya tona ƙasa ya birna wannan aibu. Sai Allah ya ce mai tir da wannan tunani, tur da irin wannan aikin. Da Allah ya tashi yin magana akan haihuwa don mu gane haihuwa da mahimmancin haihuwa, ne Allah ya gaya mana? Sai ya ce ya habu liman ya sha'u inasan. Sai Allah ya kawo kalmar kyauta, kalmar hiba. Ya habu liman ya sha'u inasan, Allah yana ba da kyautar ‘ya'ya mata zalla ga wanda ya so.
Ya ta bashi ‘ya'ya mata, ya ta tara mai babbar kyauta ta ‘ya'ya mata. Waya habu liman ya sha'u dhukur, wanda Allah ya so sai Allah ya bashi ‘ya'ya maza zalla, wanda Allah ya ba mata zalla ba ƙarfinsa ba ne, ganin daman Allah ne. Wanda Allah ya bashi maza zalla ba ƙarfinsa ba ne, ƙarfin Allah ne. Sai Allah ya ce au yuzawwijuhum dhukuranan wa inafa, ko Allah ya haɗa maka ya baka mazan kuma ya baka matan, amma ka sani kyauta ce yayi, wani ma baya samun wannan kyautar. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, Allah yana sanya wanda ya so ya zama baya haihuwa. Wannan duka tsari ne nawa? Tsari ne na Allah. Na san mutane da yawa masu arziki waɗanda har suka koma ga Allah ɗa ɗaya ba su samu ba. Wani ya yi aure, ya kai aure 20, ya auri wannan ya saka, ya auri wannan ya saka, yana ganin zai dai samu ɗa, har ya koma ga Allah bai samu ɗan ba. Mun ji yadda annabawa suke neman rabbi habali min ladunka zurriyatan tayyiba. Mun ji annabawa, ya Allah ka ban ɗa ya risni wa ya min ali Yaqub. Annabawan Allah suna roƙon Allah ɗa, kai kuma Allah ya baka baka so, ko kuma Allah ya baka kana izgili. To don haka ya jama'a, wannan shine iyama ce a wajen Larabawa, a cikin wulaƙanci take, kuma ana kallanta a matsayin aibu. Allah da kansa ya ce wa ya ja'aluna lillahi ma yakrahun, suna jingina wa Allah ‘ya'ya mata da su ba su so. Kada ka yarda zuciyarka, ba wai zahirinka kaɗai ba, zuciyarka ta gamsu da ƙin ɗiya mace, wallahi ka shiga uku. Da wannan laifin kadai Allah na iya kai ka wuta hukunta ka. Domin ƙyamar abin da Allah ya yi to nau'i ne na yi wa Allah inkari akan ikonsa. Idan da Allah ya so zai yi mu kamar mala'iku. Kaga idan an haifi ɗa namiji ana cewa Jibrin, amma an haifi mace ba ca Jibriliya. Kuna ganewa? Kenan ka yarda Jibrin wane ne? Namiji ne. Wa ya gaya ma mala'ika Jibril namiji ne? Mala'iku ba maza ba ne, ba mata ba ne. Hasali jinsi ne Allah ya yi, ba na maza ba, ba na mata ba, haka suke. Ka karanta littafin Alamul Mala'ika. Ba maza ba ne, ba mata ba ne, haka mala'iku suke, haka suke. Ba a ce musu maza, ba a ce musu mata. Gaba muna ganewa? Da Allah ya so sai yi mu haka. Mala'iku ba su cin abinci, ba su jin yunwa, mala'iku ba su da sha'awa. Allah ya yi mala'iku ba su ci, ba su sha, ba su sha'awa, ko ba haka ba? Su kuma dabbobi Allah ya yi suna ci, suna sha, suna sha'awa, amma ba su da hankali. Su kuma mala'iku suna da hankali. Amma shi mutum Allah ya yi shi yana ci, yana sha, yana sha'awa, yana da hankali duka. Idan Allah ya yi tsari, ana yin biyayya ne ga tsarin Allah. Ba ka riƙa ganin ina ma da ko ashe da haka Allah ya ba ya fi ba. Kai malam, masu yi wa Allah gyara suna da yawa. Wasu su yi wa Allah gyara a wajen halitta. Mutum ya duba ya ga bai da tsawo, ya kamata ya je a ƙara mai tsawo, ko ya ga ya tsawo da yawa, ya kamata ya je a ɗan dunkule shi. Ko ya ga cewa bai yi luti ba, ina zan je yi luti? Ko mutum ya ga ya yi luti, ina zan dawo siriri? Abubuwa daban-daban. Kwanan baya na ga wani wahalalle, wai hancin shi irin namu na 'yan Afirka, wai ya je an sa wani abu ana mai da shi irin hancin Turawa. Haba malam, wani injin aka sa ana ta dandaka hancin yana ta kirki kirki da sai iko Allah. Wato wahala kala kala ce. Za a mai da shi irin hancin Turawa. Khalil Ibnu Ahmad, Khalil Ibnu Ahmad, malami, wato akwai abin da ya mana har kullum in na zo nan wurin ina masa addu'a, Allah ta'ala ya masa rahama. Amma mu 'yan Afirka ya yanke mu ba kaɗan ba. Ya zo yana deflation, Yana wai ɗan Afirka zanju kenan, wai insanun ne, wani irin mutum ne ghalizun, sannan kuma mutum ne wai mai hanci a taɓe, mai ƙaton baki, wai shi ne na Afirka, shi ne baka faɗi, mutum ne mai ƙaton, mai jajayen ido, mai ƙaton, mai buɗaɗɗen hanci, mai ƙaton baki. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk da dai ta'arif yake dan a gane, amma ai mu ba raga mana ba. Eh, kawai ina laifi, mutum ne baki yawa, amma yadda ya faɗe mu kuma da ka kalla, ka kalli waɗancan, ka san eh haka Allah ya yi mu. Yadda kake kallon mace balarabiya tana burge ka, ina ma da ita ka nemo ka bar matarka, ko ba gaba? Ita ma haka matarka ke ganin balarabe, ina ma da shi da mijinta ba kai ba, ɗan duku nunu da kowa gane ba. Ai rashin adalci ne. Yanda Allah ya yi mu haka ya yi matanmu, mu da su daidai. Allah hakimu ne, Allah ba hakimu ne, daidai ya yi mu, irin hancin mu ɗaya, yawwa, irin fatan mu ɗaya. Amma wani sai i ɗauka cewa shi ina ma da ce ɗan adam ya zo ya ɓata lokacinsa yana canja halittarsa. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan abu ne da ya kamata mata ku sani. Musulunci ne mutunta ku, amma da ga yadda kuke. Yahudawa mun sha karantawa a hadisi, a wurinsu mace suna ɗaukata la'anta ce, najasa ce, musamman lokacin haila, an sha karantawa a hadisai. Sai ɓangaren Nasara, Kirista a yau, Nasara, to su Nasara waɗanda a yau ma iya cewa su ne waɗannan Turawan da yau suke da headquarter a Roma. Sai an san Roma ko? Me abin da Roma ake ta ko ina ne? Rome, Rome. A can ƙasar Italy. Nasara. Waɗannan Nasara, wato Nasaran ma ɓangaren 'yan Faransa, kasan koda a mulkin mallaka, ƙasar da ta yi Faransa ta yi wa mulkin mallaka, ba wai kaɗai kuɗinsu suke kwashewa ba, a'a, wallahi sai sun zare hatta imaninsu. Ƙasar da Faransa ta yi mulkin mallaka, za ka ga musulunci ko kwafi-kwafin musulunci babu. Ba ruwansu da bokaye, ba ruwansu da 'yan bori, ba ruwansu da komai kake yi. A'a, wanda ya riƙe musulunci shine matsala. A yanzu da muke magana da kai, ba ƙasa da take ƙiyayya da musulunci zahiran wa batinan kamar Faransa. Faransa da kake gani, ka je ka duba ƙasashen da Faransa ta yi wa mulkin mallaka. In ba yanzu suka farfado ba, duk wani abu na kunya da musulunci duk sai da suka zazzage shi. Kar ka ga 'yan Nijar suna ƙiyayya da Faransa, ba sa son Faransa, wallahi suna da gaskiya. Kana ganewa? Ka je ka saurari mutanen Nijar. A kalaman mutanen Nijar za ka ga ba sa son Faransa. Wato Faransa ba ƙananan mugaye ba ne. Yawwa, ba ƙananan mugaye ba ne. Su suka san su da irin cutarwar da suke masu, da irin zaluncin da suke masu. Su da in ka ji wane ya ce baya son wane, to dama su zukata an ɗora su ne ala kurhi man asa'a ilaiha, wanda ya saba mai za ga baya son shi. To ɓangaren Kirista, Nasara na ɓangaren Faransa, su ne suka yi in'iƙadin wani mu'tamar conference ko? Conference. Aka haɗa wani taro, aka haɗa wani conference babba. Shekara ta 586. Ina mai lissafi, ka cire mana 586 a cikin 2024. 2024, ka cire 586. Shekarar da ta baka ita ce shekarar yin wannan taro. Ana ganewa?
1000, to 1400, 1438 ko? Yau shekara 1438 aka yi wani taro. Wannan taro an yi shi ne ayyama shababin Nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin annabi yana matashi. Ana ganewa? Annabi yana matashi aka yi wannan taron, amma ba Madina aka yi shi ba, a can wajen su aka yi. Eh, an yi taron ne don a yi bincike. Bari ku ji binciken da za a yi. Mace da kike ganin musulunci ya cuce ki, ina son don Allah ki saurari wannan. Duk matar da ke ganin musulunci bai mata adalci ba, ta saurari wannan. Suka ce almar'a, ita ɗiya mace, hal tu'addu insanan am ghairu insan? Abinda taron yake so a gano a zaman taron, mace mutum ce ko ba mutum ba? An yi taro ne don a gano tukuna, wai ke mece ce ke? Ke mutum ce ko ba mutum ba? Jama'a, waɗanda suke wannan magana fa mata suka haife su. Idan kana so kai wa mace rashin mutunci, sai ka fara kallon uwarka, ko ba haka ba? Yawwa, sai ka yi da kyau. Ya da ka taɓa zuwa inda aka haifi jariri, da wuya ka iya ɗauka shi. Yadda ka san roba haka ake haihuwar jariri, ana kama shi yana lankwashewa, ana tallabo shi, haka aka haife mu. Yau duk wanda ka gaida cutan mutane yana tsula tsiya, haka ya zo da an san tsiya zai tsula kawai sai a murɗe a san yadda za a yi da shi, ko ba haka ba? Amma yau ga shi yana wa mutane abu da ya ga dama. Jariri har ya kai sati bai da daɗin ɗauka, ko ba haka ba? Mutum haka yake zuwa duniya laɓuɓun shi da shi a hannun mata da kake so ka zaga. To yau gashi ana taro, wai ana so a san mace mutum ce ko ba mutum ba. Na ɗaya kenan ko? Sai na biyu, hal laha ruhun am laysat laha ruhun? Idan ma mace mutum ce, to tana da rai ko ba ta da rai? Mace na da rai ko ba ta da rai? Idan mace ma tana da rai, wa idza kanat laha ruhun, idan mace na da rai, fa hal hiya ruhun hayawaniya am insaniya? Ran nata irin rai ne na mutum kamar namu maza, ko rai ne na dabbobi? Ana ganewa? Kai, wannan taro ya samu abin tattaunawa, topic mai kyau a ƙwarai kuwa. To wannan na huɗu kenan ko? Ko na uku? Sai na huɗu, wa idza kanat ruhan insaniya, idan ran mace rai ne irin na mutum, fa hal hiya ala mustawa ko ruhu rajul am adna minha? Mace idan ma mutum ce, ran nata yana daidai da ran namiji ko ranta ya fi ran namiji? Ai wato ko ranta yana ƙasa, afwan, da ran namiji. Yanzu don Allah, ko da baka wajen taron, yanzu baka fahimci me ake so a tattauna ba? Eh, mutum ya tsaya yana shakka akan uwar shi mutum ce ko ba mutum ba, akwai wanda ya kai shi zama ɗan iskan duniya? Akwai? Har zai zo yana zagin wasu wai ba san wai human right. In banda sun rena ku, ɗan human right ɗin nan su ne ke ɗiban uwayensu su kai su gidan tsofaffi, ko ba mu sani ba ne? Wani old age. Eh, ɗan arziki yana ɗaukar uwar shi ko uban shi ya kai gidan tsoffi. Ɗan arziki yana haka nan? Eh, mai ƙur'ani ya gaya maka? In ma ya balughanna indaka al-kibara, sai ce me? Ahaduhuma aw kilahuma. Ba wai ɗaukan nauyi, yi musu wanki, shara, kula da su ba, a'a, a wajen magana ma, fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Ashe ko da tsufa kika yi, ko da tsufa ka yi, Babu addini duk duniya da ya baka security bayan ka tsufa, ba za ka wulaƙanta ba irin musulunci. To yau ga wasu mutane ana so a gane ran ɗiya mace ya yake. To ga me ake cewa bayanin bayan taro. Ku ne lauyoyi, me kuke cewa? Wai bayanin bayan taro. Allah shiga ta malam, ga wani lauyan can ba. Wai me kuke cewa me? Wai in an gama taro akwai wani bayani da ake taskacewa abin da aka cimmawa. Eh? Eh, kulasan. Yawwa. Yawwa, to ku dai kuka san yaren da kuke su gane. Ku dai ba turanci muke ji ba. Wa akhiran, daga ƙarshe, qarraru annaha insan. Allah ya taimaka taron ya yarda dai mace mutum ce. A yan samu nasara ko? Mata muna muku barka. Yanzu taro ya fito an yadda ku mutane ne. Ko ba haka ba? Qarraru annaha insan. Sai dai walakinnaha khuliqat li khidmatir rajuli fahas. Mace an halice ta ne don ta yi wa namiji hidima kawai. A ina musulunci ya faɗi haka? Ya faɗa? A'a. Ba inda musulunci ya ce an halicci mace don hidiman namiji, ba haka aka ce ba. Ba inda musulunci ya faɗi haka. Musulunci bai ce muku haka ba. A'a, masu ziga ku su suke faɗan haka. Musulunci cewa ya yi innal muslimina, sai ce mai wal muslimati, wal mu'minina wal mu'minati, wal qanitina wal qanitati. Haka musulunci ya ta faɗa har zuwa ƙarshen aya. Wannan aya tana nuna maka nauyin da Allah ya ɗora wa namiji musulmi, shi ya ɗora wa mace mai musulma. A ina aka ce namiji ya yi sallah biyar, mace ta yi huɗu? An faɗi haka? Ina aka ce aljannan maza daban ta mata daban? An faɗi haka? Ina aka ce a ba mace kar a ba namiji, a ba namiji kar a ba mace? A ina aka faɗi haka? Amma ana zagayowa, ana zuga ku, ana tunzura ku, ku yi wa Allah tawaye, Allah nan da ya tsamo ku daga ƙasƙanci. Ko ba haka ba? Yau shekara 1438 da aka yi wannan taron. Ashe kenan zuwan manzonmu Annabi Muhammad, daga nan ne mace ta samu daraja, daga nan ne ɗiya mace ainihin ta samu daraja. To don haka an samu wani barlaman. Malam, me kuke cewa, majalisa ko? Kai, wannan lawai sai kun kawo taimako. Barlaman. Na'am. Eh? Yawwa, gidan shawara ko ka ce gidan gardama. Eh? Yawwa. To irin wannan gidan 'yan majalisa suka fitar da wani abin da suka yi ittifaki a kai. An haramta wa mace karanta Bible, abin nan, New Testament. New Testament. Idan mace ta karanta Bible za ta gano haƙoƙinta, sai aka hana mace, sai dai namiji ya bata labarin da ya ga dama. Wannan haka suka yi. Ana ganewa? A zamanin wani sarki Henry nasu na can. Yanzu kai kana da mata, idan ma bata karanta Ƙur'ani ba, ai baka jin daɗi. Yau ba abin da ya fi ma daɗi irin a ce matarka ta san Ƙur'ani, ta san ma'anar shi. Don kana da tabbas Ƙur'ani bai bata wani haƙƙin da za ta yi maka tawaye ko ta zama barazana gare ka ba. Muna gane matsalar? To wannan haka aka yi. To mu je. Kamar abin da ya faru, wannan duk abin da yake da tsawo ina tsallake shi. Akwai wani ɗan jarida Balarabe wanda ya tambayi wata baturiya da ta dawo ƙasar Larabawa ko ta zo ƙasar Larabawa, ba da ƙauliya, bayan ta faɗi laita rihlatana tadum. Wannan yanzu har littafai an rubuta akan wannan laita rihlatana tadum.
Ta ce kaito, ina ma da tafiyan nan da muka yo daga Turai muka zo ƙasar Dimash, muka zo Dimash ƙasar Siriya, ina ma da tafiyar ta dawwama ce. Bi ma'ana ina ma da ba za mu koma gida ba. Idan ka ji baƙo ya je wuri yana cewa ina ma da ba za a koma gida ba, tafiya ta yi me? Ta yi daɗi. Ko ba haka ba? Tafiya ta yi daɗi. Ina ma da ba za a koma gida ba. Bahaushe ce na ji daɗi shi ne gari, ba na saba ba. Haka karatun yake. To yanzu wannan ta ji daɗin garin Larabawa, ita baturiya ce. To faɗin wannan magana, ka san ɗan jarida da ƙwaƙwale-ƙwaƙwale. To wani ɗan jarida balarabe sai ya tambaye ta me yasa ta faɗi wannan magana. Sai suka yi dogon hira. A cikin hira yake tambayar ta, hal anti mutazawwija, shin ke kina da aure? An gane magana? Hal anti mutazawwija, shin ke ɗin nan kina da aure? Tambaya ce. Kina da miji? Ta ce lam atazawwaj ba'du, har yanzu ban yi aure ba tukuna. Ka san ɗan jarida ai ba zai bata ba, sai ya ce me yasa baki aure ba, baki da kyau ne, ya aka yi baki samu? Yayi tambayoyi. Ta ce li'annani lam ajidi zawjan allazi yuqaddisu almar'ata wa yumayyizuha, har yanzu ban samu mijin da yake daraja mace, yake ɗaga ta, yake mutunta ta ba kamar yadda miji musulmi balarabe yake. Ana ganewa? Domin lokacin in suka ce balarabe suna nufin mai musulmi, domin addinin a hannun larabawan ya zo. Me ya hana ki aure har yanzu? Ta ce ban samu irin mijin da ya dace ba, irin miji na ƙwarai kamar balarabe ko kamar musulmi ban samu ba. Wa ya arifu qadaraha, ba zan yi auren ba sai na samu mijin da ya san mutuncin mace ka zaujil arabi, kamar miji balarabe wato musulmi kenan. To wannan shine abin ta faɗa. Jama'a, baturiya ta ce dalilin da ya sa ba ta aure ba dan ba ta samu mijin da zai mutunta ta ba. Kenan a wurinsu mace ba ta ganin mutunci, ko ba shine maganar ba? Kuma ko yanzu duk wannan abin da kake ganin turawa na yi a nuno bature, abin da turawa suka fi mu ba soyayya ba ne. In kana neman iya soyayya da mace ba kamar balarabe. Abin da turawa suka fi mu shine rashin kunya. Dan ka fito da matarka titi kana tsotsar bakinta, abin da kake gwada mana kai dabba ne, ko ba haka ba? A'a, a to ba dabban ba ne, ba dabbobi ke tsotsar bakin juna a fili ba. Ka ga mutane tsotsar baki, har ku fito da wasu darussa wai ana koya wa mata ilimin kwanciya da, ko ba haka suke yi ba? Eh, sai daga hannu za ka yi ka ce malam, eh, wannan ilimin sabon zuwa ne, eh, kuma an ga ya dace a koyar da shi, eh, saboda mutane su iya ilimin kwanciya. To ka amma ku wannan yayi kyau. Sai dai tambaya kafin mu shiga karatu, wa ya koya ubanka? Ba zagi ba ne, a tambaya ce. Tun da lokacin shi ba wannan karatun, kuma gashi kuma kai ɗin nan sakamakon wancan kwanciyar ne ga an same ka hamma ka iya koyawa, kaga ai an yi nasara. Wa ya koya mashi? Idan ya yadda ba wanda ya koya mishi, fitira ce, falna'ud ilal fitra, to mu koma ga fitiran nan. In ko ya ce wani ya koya mashi, kai fa ahlan wa sahlan, sai ka kawo wanda ya koya mai. Kenan dai iskanci ne, fitsara ce, rashin kunya ne. Jama'a ko muna ganewa? Amma da yake abu ne da ba mai iya kalubalanta su, sai dai suna yi a sa musu mai idanu. Ga dai baturiya tana faɗi inda ake mutunta mace, inda aka san darajar mace. Akwai wata yarinya 'yar Indiya, wata fitsararra, wata malala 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 ta cutar da mata.
Maganganunta da yake Turawa sun ba ta support, ta fitar da mata daga gidan aure, ta sa mata sun wa maza tawaye, ta zagi aure, ta zagi musulunci, ta zagi kaza. Tafiya ta tafi, wata rana ai Malala sai ta malala ɗakin ango, ta wuce ɗakin ango tana zagin aure. Kawai sai Malala ta yi aure kwatsam. Ɗan jarida ya ce, "Malala, e kin zagi aure, kin nuna sharri ne, mace na zama kamar baiwa, gashi gashi, ya aka yi haka?" Ta ce, "Ɗan jarida, in baka labari, eh, wato ban san mahimmancin aure ba sai da na shiga daga ciki." Ya gane Malala ba ta san mahimmancin aure ba da mahimmancin namiji sai da ta shiga daga ciki. A ina jin karatun ba sai na buɗe shi ba. Shikenan. Yanzu ke idan kin sa abin da kike yi, idan gobe aka samu kanwar Malala ta leko, sai ki ce ya yake ma cutar mu ta yi, don haka ke ma cutar tamu zaki. Allah ka gyara zuciyarmu. Abubuwan suna da yawa kamar yadda na ambata. Akwai wani abin nan na manta shi gaskiya, na so a fitowa an fito ko photocopy ku haka, amma wanda yake da Google ya buɗe Google. Ana ganewa? Sheikh Malam Google, wanda yake da shi ya buɗe littafinsa. Idan ka rubuta "top 10 countries with highest rape crime", top 10 countries with highest rape crime, idan ka buɗo, ana ganewa, ƙasashe 10 da aka fi yi wa mace kwanciya ta dole, fyaɗe, sexual assault, ko haka kuke cewa sexual assault, wato kwanciya ta tilas, ta ƙarfi da yaji, ta ƙarfa ƙarfa, ƙasashe 10 ne. Na farko shine uwar gidanmu, ko ba ku gane ba? Ingila, United abin nan Kingdom, Ingila. Na biyu US, United States of America. In ka ji ana kanwa uwar gami, America kenan, kanwa uwar gami. Haka suka yi ta kawo ƙasashen Turawa har guda 10, su ne top 10 countries with highest rape crime, wanda suka ce an samu almost 98% na mutane a cikin wanda suka balaga sun experiencing sexual assault. Har ma suka ce in every 2 minutes, da yake su suna da network, suna samun complaint akan sexual assault in every 2 minutes a 24 hours. To abin da nake so in dunkule mana shine, waɗannan mutane a duniya babu wanda ya kai su lalacewa, amma sun cika duniya da haƙƙin bil'adama. Ba za ka zo kana cewa wani ya gyara gidan shi ba, kai ma gidanka a lalace, ko ba haka ba? Suka ce sun fitar da wannan report ne from government sources. Report ne suka fitar daga government sources daban-daban, suka tarkata suka hada, sai aka ce wato tanaqud, contradiction kuke jago, wai best countries to be a woman. Sai suka kawo wa'annan ƙasashen da mace ba dama ta fito gidansu. Sai suka ce worst countries kuma ga women shine Saudi Arabia, Pakistan. Wato dai yaƙi da musulunci a yanan. Ana ganewa? Sannan magana bai yiwuwa a ce top 10 countries with highest rape crime kuma su ne best country. Kai, ina ganin dai turanci ne ban gane ba. Eh, ban gane da suke nufi ba. Wannan ba tanakudi ba ne? Ha, ba tanaqud, ha, ba tanaqud. To ala ayi hal, Muna son iyaye mata ku gane cewa ba wanda yake son ku kama Allah. Ana ganewa? Duk abin da Allah bai baki ba na haƙƙi ba naki ba ne. Ba mai son ku kamar Annabi Muhammad. Duk wanda ya zo ya ziga ku ya ce ba a son ku, an muku zalunci, an murɗe ku, an muku kaza, wallahi yana faɗa maku wannan ne don ya hargitsa ku kawai. Iyakata. Yau an kai mutum yana tuhumar aikin Allah, wai kun ce Allah adili ne. A addinin naku, mace fa take cewa haka social media, mace musulma, wai a addinin naku, ka gaban da ita, a addinin naku kun ce Allah ya yi adalci, to me yasa Allah bai ce mace ta yi mata huɗu ba, ya ce namiji ya mata huɗu? Yanzu wannan adalci ne? Don haka shi wannan ke nuna ba akwai wasu errors a maganar ƙur'anin nan naku, akwai wasu errors. Domin in dai Allah ne da gaske, to ba zai taɓa cewa maza ku yi mata huɗu ba. Kuna ganewa? Kaga wannan wallahi ba jahila ba ce kaɗai, mahaukaciya ce. Wallahi hada hauka. Kuma ba ta gani idan aka tashi za a yaƙi, suwa ke zuwa yaƙi? Kun yi shiru, kuna zuwa yaƙi ne? Suwa ke zuwa yaƙi? Me yasa ba ta ce ba ya adalci ba? Mafi yawan aikin wahala ko a Turai suwa ke yi? Muna ganewa? Amma tana tuhuma Allah kawai dan ya ce a auri mata huɗu. Ita matsalar ta kenan. Sannan ta ce akwai adjustment. Menene adjustment kenan? Wai akwai adjustment a society. Akwai adjustment a society. Dole ne a zo a duba, saboda kowa yana da matsalar shi da ta dame shi. Wai ba za a ce mace a bata rabin gado ba, a bata kaso ɗaya, namiji a bashi biyu. Wai ko da wannan ba injustice ba ne straight, amma dai akwai buƙatar adjustment da balance. So what does that mean? Wai akwai buƙatar adjustment da balance. Wato me za a adjust a nan? Eh? Wai akwai buƙatar adjustment, akwai buƙatar balance. Idan mutum ya sauka daga layi ya samu matsala. Akwai hankali a wannan maganan, bare ilimi? Wai akwai buƙatar adjustment, akwai buƙatar balance. To zo ki yi adjustment. Wallahi jama'a, ni mutum ɗaya nake nema a samu wanda yake inkarin tsare-tsaren Ubangiji, guda ɗaya tak. Ni abu ɗaya nake so in tambaye shi, ko abu ɗaya nake so in nema a wurinsa. Muna ganewa? Lokacin da Allah yake wannan halittar, ba kana wajen ba? Lokacin da Allah yake halittar ka, ba kana wajen ba? Me yasa baki gaya wa Allah ba kar ka yi ni mace? Ko ba haka ba? Ai sai ki ce wa Allah kar ka yi ni mace, ki nuna wa Allah kin me? Kin isa. Idan baki iya gaya wa Allah kada yi ki mace ba, to duk abin da Allah ya yi bayan ya yi ki mace, karki wa Allah inkari. Domin hikima ce ta Ubangiji. Kuma ni a irin tawa fahimta, har yanzu ban san abin da mata kuke kuka da shi ba, da kuke kyamar kasancewar ku mata. Amma tun da yanzu karatun mata muke yi, kafin mu tashi, da Allah ku raba musu takardu. Kada ki ji nauyi, ki rubuto abin da kike so. Menene koken da kuke, inda kuke ganin gazawarku ko an cutar da ku yasa kuke kyamar kasancewar ku mata, ina ma da maza aka yi ku? Dan har yanzu ba mu san matsalar ba, bare mu kawo hanyar mai magance ta. Da Allah ku rubuto inda kuke ganin ba a yi maku daidai din ba, ku rubuto mana shi. Ko ba haka ba? Ku rubuto mana kafin a tashi karatu. Duk Daidai inda kuke ganin ni dai da ba namiji Allah ya yi, da ba mace Allah ya yi ni ba, saboda kaza da kaza da kaza da kaza, ku rubuto daidai wajen, kuma za mu ji daɗi mu samu wannan shawarwarin. Don har yanzu kanmu ya kasa karɓar wai meye matsala, har yanzu a haka muke. Ana ganewa jama'a? Har yanzu a haka muke. Allah ya gyara zuciyarmu. Kafin mu tashi, za mu ɗan faɗi wasu abubuwa da ke nuna matsayin ɗiyamace a Alƙur'ani. Matsayin me? Ɗiyamace. Na ɗaya, ko ka ce kafin nan, annal islam sawa bainar rajuli wal mar'a. Musulunci ya daidaita tsakanin namiji da mace, daidai suke. Ana ganewa? Daidai suke. Ba bambanci a musulunci tsakanin namiji da mace. Idan kana karanta Bulugul Maram, ai kun san Bulugul Maram ko? Akwai babul kafa'a wal khiyari. Babul kafa'a wal khiyari, babin da yake magana akan equality, ba shine kafa'a ba, babin da ke magana kan equality and right of choice in Islam. Babul kafa'a wal khiyari, babin da ke gwada equality and right of choice in Islam. Musulunci ne ya kawo kafa'a, equality tsakanin namiji da mace. Akwai inda dole a yi equality, dole ne. Akwai wajen da kuma ba equality ake buƙata ba, balance. Kana da yara, ɗaya ɗan shekara 10, ɗaya ɗan shekara 2, za ka ɗinka musu yawan yadi ɗaya? Idan ka ba su yadi ɗaya ɗaya, wannan baka zalunce ba zabgegen nan? Ai ka me ka zalunce shi, saboda yadi ɗaya ba zai ishe shi ba. Shi kuma wannan ɗan shekara 2n yadi ɗaya na iya masa yawa. Kenan me ake so a nan? Eh, a nan me ake so? Ana son justice ne, adalci, ba equality ba. Ba equality ba. A musuluncin ma akwai equality din, kamar da na kawo chapter guda, equality and right of choice in marriage. Kuma a wajen aure ma, shi yasa ina yarinya da aka aurar da ita ta kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya Rasulullah, an aura min mijin da bana so. Nan take annabi ya yi terminating auren, ya kashe auren, saboda me? Kada ya tafi cewa akwai auren dole a musulunci. Ba auren dole, ba auren ban so. Amma dan an ce ba auren dole a musulunci, bai yi wa ki ɗauko ɗan iska ki kawo gidanku, ko ɗan daudu, ko tambaɗaɗɗe, ko watsatse, ki ce baban ki aura miki. Akwai wadda ma ta je ta tago ta ɗauko arne ta kawo gidansu, wai shi za ta aura, saboda taɓewa. Duk kyawawan mazan musulmi ba wanda ta gani sai arne, saboda taɓewa da lalacewa. Ai an ce ba auren dole a musulunci, ni kuma shi nake so. To dama an ce miki soyayya hauka ce? Soyayya hauka ce? Idan za ki kawo mutum, ki kawo mutumin da ya cika sharuɗa a musulunce. Sharuɗa a me? A musulunce. Don akwai qualities da idan mutum ya cika su za a bashi mata. Su ake so ki kawo. Amma bai yiwa ki ɗauko ɗan daudu. Wa zai so a ce ɗan daudu ne sirikinsa? Ai ba mai son haka. Yana tuya doya bakin kasuwa, ya ɗaura ɗan kwali. Ai wannan taɓewa ce. Muna ganewa? To da haka musulunci ya daidaita tsakanin mace da namiji. To kaji, sannan suna da kamanceceniya tsakaninsu. Kafin zuwan musulunci, idan mutum baban shi ya rasu, idan mutum baban shi ya rasu, zai gaji rigunansa, zai gaji gidajensa, zai gaji arzikinsa. Daga cikin abin da zai gada hada matarsa. Mutum ya gaji matar baban shi, ya kai ta ɗaki, ya ci gaba da kwanciya da ita yadda babansa yake. Wannan ba dabbanci ba ne? Sai dai dabba, amma ba ɗan adam ba. Musulunci ya zo, ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa kurhan. Allah ya ce baya halarta ku gaji mata akan ba su so. Ya zan zauna da babanka kuma in zauna da kai? Amma ba yadda ta iya, sai da musulunci ya zo sai ya cancel, ya hana.
Mace ba a bata ko kobo na gado. Musulunci ya ce a'a, a bata gado. Idan kana karatun rabon gado, wuraren da mata suke cin gado mai yawa ya fi na maza. A wuri ɗaya ne kawai yake damun mata, lizzakari mislu hazzal un, shi kadai ne matsala. Duk mai zagin musulunci da wannan ne. Yanzu a ce uba ya rasu ya bar ɗiya mace da namiji, su ne ‘ya'yansa. Ya rasu ya bar naira miliyan 3, yana da ‘ya'ya biyu, namiji ɗaya mace ɗaya. Nawa za a raba musu? Namiji miliyan 2, mace miliyan 1. Haka ne? To yanzu ka ɗauka an raba a irin tunanin da ake ɗora ku a kai, yanzu an yi cuta. Ita miliyan 1, shi miliyan nawa? Miliyan 2. To sai aka zo za a yi aure, sai aka ce ya ba da sadaki a cikin miliyan 2, ya ɗauki 500,000 ya biya sadaki. Kuɗinsa ya koma nawa? Miliyan 1.5. Haka ne? Ya koma miliyan 1.5. Ita kuma ƙanwarsa aka zo aurenta aka ba ta sadaki 500,000, ita ma kuɗinta ya dawo nawa? Ku kuke biyan sadaki ko mu? Me yasa ba ku complain a nan? Ku riƙa ba mu sadaki. Ko ba haka ba? Kuɗinsu ya dawo me? Malam Allah yana da hikima. Kai ba tsaya nan ba, ya je ya yi akwati mai kafafu, akwati mai menene? Akwati mai taya, ya kashe miliyan 1, kudinsa ya koma saura nawa? 500,000. Sai ya je ya kama hayan gida 500,000, kudinsa ya mai ya ƙare. Ita kuma sai aka je aka yi akwati mai taya aka kawo mata, aka kama mata gida, aka buɗe akawun ta zuba kuɗinta ta ajiye. Idan gari ya waye, matar ɗan uwan za ta ce ba ni kuɗin me, ku bara in ji kuɗin cefa ne. Ita kuma wannan za ta ce za ta je akawun ɗinta ta ɗebo, ko mijinta zai bata. Eh? Yanzu don Allah a hankalce, hankalinmu ɗan ƙarami ne, amma mun iya gano wasu daga cikin dalilai. Ina ga shi Allah da yake hakimu, akwai hikimar da ba za mu taɓa iya gano ta ba ma, kuma tana cikin abin. Kuna ganewa? Don haka ana nan har yanzu ban gama ba. Wannan ‘yar uwa wata ran za ta bugo waya ga wannan mai miliyan 2, tana tunanin miliyan 2 na nan. Ka san mace ita a dai bata, mace ba a dai bata. Yaya, wallahi na ga wani abu ina so in siya, ko za ka ɗan tura min kuɗi? Don Allah ba haka suke yi ba? Ya ɗauka ya bata. Mu je zuwa, ana nan wata rana sai ta samu matsala gidan aurenta. Gidan wa za ta dawo ta zauna? Idan ta dawo da abincinta za ta zo, ko abincin yayan za a ci gaba da ci? Kar ku manta, uba ya riga ya mutu, an raba kuɗinsa. Yanzu ba gidan uba, sai gidan wa? Gidan yaya. Kai mata, ku daina bari ana zuga ku. Duk abin da kaga Allah ya yi akwai hikima, ko mun gane ko ba mu gane ba, ko mun sani ko ba mu sani ba. Dan sanin namu bai da yawa. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ita kuma hikima ba kowa yake da ita ba. Yutil hikmata man yasha'u. Muna ganewa? Abubuwan suna da yawa. Daga cikin abin da Allah ta'ala ya wa mata na ainihin karrama su, Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha. Allah ya ce mun halice ku ne maza da mata, babu wani fifiko a tsakaninku, mun sanya ku kabila kabila, al'ummomi. Daga ciki Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa, wanda ya aikata aikin kware namiji ko mace, sai yake cewa huwa mu'minun, yana mai imani, falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Ku lura da wani abu, idan kika yi sallah Allah yana ba da lada 10 na sallah. Namiji ya sallah Allah yana ba da lada 10. A nan Allah yana ba shi 15 ya baki 10. A ina Allah ya faɗa haka? A ina manzo Allah ya faɗa haka? Allah bai fifita namiji a kanki ba.
Yawan ladar sallaki, yawan ladar sallar namiji inda yayi da kyau. Ana ganewa? Abinda annabi ya ce wanda ya aikin hajji kubutacce laisa lahu jaza illa aljanna. Ba haka annabi ya ce ba? Ya ce namiji ko ya ce mace? Bai ce haka ba. To duk wanda zai kawo maki wani ziga cewa an cuce ki, to bai faɗa maki haka ba sai da ya kalla cewa ke ma ƙwaƙwalwarki tana da ɗan rauni. Ko ba haka ba? Sai da ya kalla haka. Ba daidai ba ne. Yauwa, ku kuma maza su sani cewa mace Allah ya yi ta da wani abu. Yauwa, mace ba, wannan a karatun mu kaɗai zan iya gaya mana. Akwai abin da Allah ya yi wa mata, sai dai ka yaƙuri. Kuma ko da yara ne ‘yan biyu, mace da namiji, ka aje musu abinci, za ka ga macen tana baba kere. Ina gaya maka wannan. Yana ɗiba tana kai mar ya kushi. Wato abin da Bahaushe ke cewa na wani banza naku me dukiya, na wani banza naku dukiya. Ita mace to kawai ya za a yi a bata, kuma ya dace a ba su ɗin fa. A'a, to muke hana a ba su? Ai ustazu harkan mata sai da kuɗi. To kaji inda kaji Allah ya ce wa mace aw man yunasha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Ko ba haka ba? Kwalliya, mata 'yan menene? 'Yan kwalliya. Na haka ustazu dole sai ana sakin kuɗi. Muna so mu gani mata suna kyakkyawar fita, ko ba haka ba? Idan Allah ya hore ma kana da hali sosai fa, ba kai ma rigima kake da masara, a'a da gaske Allah ya hore ma. To malam a sake wa mata su dan wala. Ana ganewa? Eh, idan za a ba da cefane inda hali ka riƙa ba da oba. Misali cefanen gidanka 1000 ne, ka daure ka riƙa ba da 15. Yar wannan 500 da ake finca ana dan satan maka, ita ma ka yafe, saboda ta samu ta dan mamuro. Wallahi jama'a, an gane ai, kawai ka yi ilani, yawwa duk abin da aka cire a cefane ka yafe, amma da Allah kar a cire yadda zan ji ciwo, ko ba haka ba? Shikenan, sauƙaƙa wa mace, wato mata Allah ya yi su da tausayi. Da yawan maza ba su gane wannan ba, amma mata Allah ya yi su da tausayi. Yanzu idan kana naira 100, kanwa kana naira 100, wallahi iyayenku sai sun fi amfani da kuɗin tafiye da naka, kuma ka ji wani abu da Allah ya wa mace. An gane ai. Idan namiji zai iya daɗewa bai kyautata wa sirikansa ba, amma matar shi ta riƙa fidda shi kunya saboda tana ɗan kwantala a jikinsa, sai ta haɗa tewa babanta ɗinki, tewa mamanta ɗinki, ko da shi bai yi ba dai ai ta wanke shi, ko ba haka ba? Za su riƙa jin cewa inda ba ta jin daɗi a gidan nan to ba ta ci har ta rage ta wa iyayenta hidima. Don haka ni abin da kullum nake ba 'yan uwana maza shawara, a riƙa sake wa mata bakin aljihu, su kuma mata su riƙa gane cewa wannan tainuwar ita ce a shaddu wa anka, wannan tainuwar da ake ciki. Don haka mata su riƙa yin haƙuri. Allah ka zaunar da mu lafiya. Na so in faɗi karramawa da musulunci yau mace, ba zan iya yin karatu a kai ba saboda lokacinmu ya ƙure, amma daga cikin karramawan da musulunci ya yi maki, musulunci ya mai da ke uwa. Kowane annabi, kowane basarake, kowane malami, kowane mai arziki mace ce ta haife shi. In dai ka cire annabi Adam, haka ne? Kowa musulunci ya mai da ke uwa, bi ma'ana ke mace uwa ce ta kowa. Wannan karrama wanda Allah ya yi maki, baki gode wa Allah ba? Ke uwa ce. Babu wani namiji da zai fito yana tinƙaho face uwa ce ta haife shi, ko ba haka ba? Sai na biyu, karrama wanda musulunci ya yi miki a matsayinki na mace, sai mai da ke zauja.
Mata, to kaji, za ka ga sarki a fada a gaishe shi ya ƙi amsawa, a mai sallama ya ƙi amsawa, yana ta hura hanci, yana hura hanci, shi ga basaraki ya bubbuɗe haka. Yana shiga gida mace ta ce cire rawanin ka goya ni, kuma wallahi ya goya ta. An gane ai, sarautar sarauta ke, ko gane ba? Sarautar sarauta mata. Ya shirya zai fita ofis, mace ta ce ina son ganin ka, ɗan dakata. Kai wani aiki sai mata. Allah ya daraja ku, ya mai da ku mata. In ka ce mata, ba ka gane fawon mace sai a cikin ɗaki. To in ta so ba ya ta baka da yunwa ba? Eh? Ko da gangan ta watsa ma gishiri cikin abinci, ko ta zuba yaji da yawa, kana ci kana hawaye kana shan ruwa. Ai tana da fawa iri iri, amma me ita mace bata san Allah ya mata fawa ba yadda za ta yi amfani da wannan fawar hanya mai kyau. Amma tana da fawa. To kaji, eh, ai wata rana in ka ga yaji ya yawa a miya ko yaji ya yawa a abinci, wata ran kuskure ne, amma wallahi wata ran da gangan ne. In za ka nemi a daidaita ko ka nemi a daidaita, wallahi ka nemi a daidaita, ka yi ma abinci iya naka, ka ga abinci yadda yake, kana ci kana zufa, kana ci kana shan ruwa, ko a watsa gishiri ya yawa kuma a kau da kai, a ƙidariya, a bakka da shi. Duka suna yi. Mata mutanenmu ta ikon Allah. Musulunci ya mutunta ki. Daga cikin mutuntawar da musulunci ya yi maki, ita mace ya ce. Duk yadda mace ta kai, ɗiyar wani ce, ko ɗiyar wani sarki, ko ɗiyar wani hamshaki, ɗiya ce dai. Ai dukkan mu nan muna da ɗiya mata ko? To mace ɗiya ce. Wanda yake na ce dukanmu, akwai wayanda fa ina jin har yanzu a kasuwa suke. Eh, ni ba yan bidiya na ce ba, akwai wayanda har yanzu a kasuwa suke. To Allah ta'ala ya kawo mai sayi. To sai na huɗu, mace ‘yar uwa ce. Duk yadda aka kai, mace ‘yar uwa ce ga wani. Wata ana mutunta ta ne a gidan aure saboda ‘yan uwanta. Kanwar ciyaman ce, ko kanwar su sarki wane ce, ba akwai wannan ba? Ko kanwar su malam wane ce, kanwar su kaza ne, sai a mutunta ta. Musulunci ya miki wannan. Allah ya sa mata za su gode. Mace takan zo a matsayin inna, yana daga cikin abin da musulunci ya mata, ya karrama ta. Sannan musulunci ya ɗaga darajar mace, tana iya mallaka gidanta, shagonta, motanta, ba abin da musulunci ya hana ki. Kina iya sana'a, ki buɗe katon shago. Nan gaba idan Allah ya taimake ni na samu kuɗi masu yawa, kuma addu'a samu kuɗi masu yawa, insha Allah zan muku plaza ta mata zalla. Mace ta zo ta kama shago, ta riƙa sai da kayan da ta ga dama, mata zalla ne za su zo wajen, namiji baya shiga. Plaza ta mata zalla. Ba inda musulunci yana ki kasuwanci, amma irin waɗannan kasuwannin namu, ka bar matarka ta je ta buɗe shago, kai ka sa akwai matsala. Ba matsalar ne? A to, sai sa muke faɗi. Amma a ce ga wata plaza mai shago 200, wannan ta kama shago tana sai da kayan yara, wannan tana sai da turarikan mata, wannan tana sai da kaza. A bakin ƙofa an ce mata kadai, namiji baya me baya shiga. Mata ke siyarwa, mata ke saye. Kaga yanzu mun rage yawan mata daga ina? Daga kasuwanninmu. Maimakon mace ta cika kasuwa da gangan za ta banke ka, ga mai wa'azi yana zagin mu, to banni da shi. Ko ba haka ba? Da gangan. Wai mai wa'azi yana zagin mu. Mata kuna buƙatar makarantu zalla naku, kuma haka kuna buƙatar kasuwa zalla taku. Wata ta riƙa sai da kifi, da ta je shago ta cire niƙabi ta aje, ta cire hijabi ta aje, ba ta taraddudin namiji zai zo. Duk wanda zai shigo wajen akwai tsaro, mace ce sai ta yanka kifi kawai yadda ta ga dama, ƴar kasuwa ce.
Ta gama tattara kuɗinta, ta dawo gida, ta wanka, ta dafa wa miji abinci, ta sa turare, tana ƙanshi, kai ka ce ba ita bace ta je kasuwar kifi. Ba za mu iya haka ba? Kuɗinmu ne bai mana rana ba, amma ku yi haƙuri ne in samu kuɗin, tunda ina da wannan niyyar. Kuma addu'a, amin amin, in samu masu yawa, ƙatuwar plaza, plazan mata kaɗai. To Allah ya taimake mu, abubuwan suna da yawa, ba zan so in cinye lokacin ku ba, zan tsaya a nan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.